Allah ya baka ƴaƴa irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Kace tafi. A ɗauka. Menene?
Baba, ina ta kiran ka tun shekaran jiya ka ki ɗaukan wayata. In yi ringin ma sai ka danna busy. Baba, ko na yi laifi ne?
Ya kuka yi da mijin naki? Sun janye koko har yanzu suna kan bakansu na mu biya su naira miliyan 27?
Baba, mun fara magana da su.
Ba ni da wata magana da ke tani. Ki gaya ma mijinki ya gaya ma ɗan uwan shi ya janye wannan lissafin ƙarya da ya aiko. Wallahi na baki zuwa gobe, idan ba su janye ba ki kwaso kayanki gaba ɗaya ki dawo gida, babu ke babu su, ba aure tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, me yayi zafi haka? Zai ma janye ai.
Kada ma ya janye. In bai janye ba ki kwaso kayanki ki dawo gida, domin ba shi ya haifan min ke ba. Banza aikin wofi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga matsiyacin nan magana fa suke fa, ka fasara mana bakin su abin da suke cewa mana.
Na fahimci, wato salati yake yi.
Shiwa?
Bureman.
Bureman ne zai maka salati? Bureman? Ai salati sai ku malamai. Ai wancan da i salati gare i kashe mutum. Kai dai diba mana da Allah.
To.
Ka gani, ka gani, ka gani.
Ab, na gane. Wato faɗi yake dunkule ɗaya, dunkule biyu, dunkule uku.
Asara. Kai ne yanwa ta rarake kake zancen dunkule, shi ba alamar shi ba zancen dunkule yake ba. Ba ka ganin abin da yake ne? Da Allah zo mu je mu gani. Salamu alaikum. Allah sarki dan uwana. Wai ya gaya maka inda gwal ɗin nan yake kuwa?
Kai. Wai me haka ne? Me yake faɗa maka dan na ga yana ma magana a kunne?
Na gaya mishi in ya je gida tunda shi zai fita a mana taimako. Dunkulen mu ya ƙare, garin mu ya ƙare, bargunan mu duk sun yayyage, ai mana taimako in ko ba ka nace ba ne.
Kaga dan kwamba ba kai nake tambaya ba, ka gane ko? Me yake faɗa ma?
Wai
A zai Allah rabu da wani biredi.
Kai dan kwamban nan fa bar ganin fa kai yayana ne dan kwambo, uba ne kawai ɗaya ba uwa.
Bashir, ina so ka auna min shi da kyau. Kuma kayan nan ina so ka min shi a wadace, ka mishi a wadace. Saboda ban so ka mishi kaya ya matse, kan wata macen ta gas shi ta sha'awar shi. Ka gane?
Gaskiya ne Hajiya.
Yawwa, auna shi.
Gaskiya ne Hajiya.
Auna min shi.
Gaskiya ne Hajiya, gaskiya ne. Yadda kike so haka za.
Kar ka samu damuwa dalin. Ka lura fa sosai.
Hajiya ba ki da matsala.
To,
Gaskiya ne Hajiya.
ko ina ka auna shi daidai. Yawwa.
Ba Hajiya. Yaushe rabona da sabon ɗinki Hajiya. Kuma shadda.
Yi shadda kala biyu ma banban da sauran yaduddukan da za a ɗinka maka.
Na gode Hajiya.
Kaka damu, kaka damu. Auna shi dai da kyau. Yawwa.
An gama sai yaron ku? Yaron shi ma da malmalin za a mai?
Ai shi wannan yaro ne, ina shi ina babbar riga. Dogayen riguna za ka yi musu guda biyu. Shi ita ma ka yi mata kala biyu.
Allah ya saka miki da alheri.
Gama Hajiya.
Kakka damu, kakka damu.
Allah ya faranta miki.
To Bashir, yanzu kuɗin ɗinkin ya za a yi?
Hajiya 55,000 za ki bada.
Dubu me?
55 Hajiya, ai girman ki ne Hajiya.
Haba Bashir, haba Bashir. To zan dai cire na saman. Zan cire 5,000 ɗin in baka 50,000.
To Hajiya an gama.
Yawwa.
Allah ya sa masa albarka.
Ka ina fa ƙara jaddada maka.
Insha Allah Hajiya ba ki da matsala.
Yawwa. Ka ko ba haka ba dalin? Bari in je in ciro kuɗin nan a jaka sai in kama.
Eh. A'a ni bari ma sai in je in ɗauko miki.
Ah, me dame ka my sweetheart. Yi zamanka. Yawwa.
Adama, ina Hauwa kuma na ganka da wannan mata haka?
Bashir, karkai min nukura. Karkai min nukura Bashir. Na rantse da Allah in ka ƙara magana Hauwa. Idan ba sai na dawo nan gurin ne ba ka dukan tsiya ba Allah ya tsira. Yana tattaka ka sai na ji ma ciwo wallahi. Allah ka kiyaye ni. Ka ƙara kiran sunan matata a nan gurin.
To, to.
Baba, shikenan, a daina kiran sunan mamanmu.
Ke ɗan baƙin ciki ke. Wallahi kin ga wannan abin da kika ce a sai miki, wannan ƴan tsanan da kika ce a sai miki, ba gundi mai biya ke so mata gidan ƴan gayu, wallahi zan ce ba za ta sai miki ba, kuma ɗinkin ba za a yi da ke ba.
Baba, ba zan gaya mata ba sai ta dawo.
Da haɗi da haɗi in mamaki ta za ki gaya mata, to wallahi tallahi duk abin da za a siya ba za a siya da ke ba, kuma wannan unguwar da aka je za a je da awwala za a je ba za a je da ke ba. In dai kika faɗa ba za a je da ke ba, in kuma kika yi shiru shi kenan. Kin ji ko?
Salamu alaikum.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Hajiya, Allah sarki Hajiya.
Am. Ya
Wai kin ga inda yaran nan wai suke taimaki addu'a. Suna taimaki addu'a suka ce kai Allah sarki, suka ce ashe watan nan mutuniyar kirki ce.
Na gode sa albarka.
Kai Allah sarki, Allah sarki.
To ban maka ba wasan ma. Wasan ma gwamnati ke.
To Hajiya, to Hajiya, Allah ya saka da ni.
To yanzu kuma dalin sai kuma mene kuma?
Akwai hula da bani da ita, sai kuma takalmi da kika ce nawa wari yake yi ta
To Allah da za a canza shi, kakka damu.
yauwa, sai kuma ɗan turare da ɗan man shafawa wanda mutum zai ɗan dinga gogawa a jiki.
Kakka damu, wannan duk akwai sun Allah da duk za a kawo su.
Eh, akwai keken awwala da kika yi alkawari.
Eh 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 eh.
Kin ji ko?
Kakka damu, kakka damu, kakka damu.
Kin ji shi ko? Abin yana ransa.
Kakka damu, kakka damu, za a kawo maka shi, kakka damu.
Masha Allah.
Kakka damu, kaji?
Zan faɗi naki ke ma ki kwantar da hankalinki.
Shi ne take ta kallon ka?
Eh, ba kin mata alkawari za ki sai mata yan bebi ɗin nan ba?
Yan bebe, eh, haka ne.
Eh, wai tana son tuntume miya irin ta gidan yan gayu.
Kakki damu, kin ji yan mata na? Za a siyo miki yan bebe katuwa. Ai daga nan ma za mu wuce mu je mu karɓi kayan ɗinkin ƴar uwarsa tunda an riga an gama.
Yanzu ko?
Yanzu nan insha Allah. Eh, haka damu.
Sarki Hajiya. Allah sarki Hajiya.
A'a, meye kuma?
Hajiya.
A'a.
Allah ya saka miki da alheri abin da kike mana.
Amin ya rabe. Amin, amin, amin ya rabe.
Hajiya, Hajiya Allah. Hajiya.
A'a, kaka damu kuma me kuma zaka tayar min da hankali? Ana maganar jin daɗi kuma me ka na kuka?
Na gode sweetheart.
A ba komi, ba komi dalin.
Na gode, na gode.
Ba komi dalin.
Na gode sweetheart. Na gode sweetheart.
Na gode dalin, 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 dalin.
Na gode sweetheart.
Kau da idon ki, kar idon ki yarinya. Kake ji ana maganan koko.
Allah sarki. Sabuwar rayuwa kai.
A'a.
Anti dama baki je wajen aiki ba ne yau?
Yana ina?
Wa ke nema anti?
Wanda yake ziga ka. Wanda kuka haɗa baki da shi kuka tura list a gidan yarinyar nan. Abdul, ka bani mamaki. Wai da kai za a haɗa baki a ci mutuncin mahaifina? Bayan ka san cewa yana fama da lalura kala-kala.
Ni ba anti, gaskiya ni ba laifina ba ne.
Ta ya zan yarda da kai? Budurwarka ce. Kuma ita kake so ka aura. Sannan kuma da kai aka haɗa baki aka tura list ɗin nan gidansu.
Amma ba fa baba mu kawai list ɗin nan ba fa.
Oh, ba baba kuka tura mawa ba. Iyayen yarinyar kuka tura mawa. Amma ai kun san cewa ya iyayen yarinyar ba su da ko sisi, 100,000 nasu ba su da shi. Oh, saboda zai auren maka budurwa ko? A ƙarshe dai kun san cewa shi za a tura wa list ɗin nan ya biya. Ni abin ma da ya bani mamaki shine 27 million? Kamar kuɗin kidnapping? Yaushe kuka fara aikin?
Kai, jarraba duniya. Ita fa in ta fara faɗa fa, yanda ka san kurma haka take.
Duk abin da zaka faɗa min yanzu ba yadda da kai zan yi ba, Abdul Jalil.
Anti ki saurare ni. Billahi azimu duk abin da ya faru yayi ne yasa ne.
Yayanka ne sa ka?
Shi yasa ne.
Kai, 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 ƙarya kake mun. Wallahi kai ba abin da na sani akan wannan. Ƙarya yake mun.
Yaya ba zai ce kai ka sa shi ba? Kai ka zuga shi kuka rubuta wannan list ɗin kuka tura wa gidan yarinyar nan. Ko ba kai ba ne ba? Oh, kuna so ku kashe mun uba ko?
Abin da nake so mai su ki rinka ganewa. Da ke da Abdul, kowannen ku iya da laifi. Ya kamata ku rinka bin duniya a sannu. Rashin bin duniya a sannu fa babbar matsala ce. Ya kamata idan wuta ta yi sanyi to a bi ta da ruwan kankara don ta sake sauka. Amma bai kamata ake hura ta ba. Wannan zancen ya wuce, me ma na dawo da wannan maganan ne? Ai bai kamata a dawo da shi ba.
Me yasa ba za ta da wannan maganan ba? Oh, kun yadda kenan kun tura list ɗin a gidan yarinyar. Sannan kuma na ga alama ba kwa nadama.
To ai biki sani ba. Wannan shine duk wata tsiya nan take.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalamu. Yau wa'azi ma ƙwara da Allah ya kawo ki. Shedan ya zo gidan nan rana tsaka, ya shigo da fuka-fukansa ya dagula komai, hankalin kowa ya tashi.
Ai ba wani shedan da ya wuce kai. To da an sa maka fuka-fiki ma a bayanka, da ka tashi duniyan nan.
Ya kike irin saba ki mana Azima? Nai biki saba ki ba fa. Wannan rigimar ba za ta kare ba.
A'a fa yaya, ni fa babu ruwana a cikin wannan magana.
Kai! Ikon jalla wa azza. Haka kawai a ce mutum wai a gidansa a taru a haɗe masa kai a ce sai amar bore?
Oh, gidanka ma kenan. Gaskiya ne. Kada ka damu, bari mu koma ciki mu tattara kayan mu mu bar maka gida. Ka zauna kai kadai. Daga yau ba mai yi maka bore.
Akwai abin da nake nufi. Ya kace min irin wannan?
Barka da zuwa.
Yawwa, sannun ku.
Baba gaji, sannan mu dai.
Yawwa, sannun A sannun ku dai.
Sannan mu dai. Sannan mu dai.
A sannun ku dai. Ai ku za a yi wa sannu.
Da zuwa baba.
Yawwa. To, yanzu dai na san a zuciyarku ba za ku kasa raya cewar watakila zuwa na nan alama ce ta fitar ku ta zo ba.
Insha
Allah, insha Allah. Insha Allah.
Amma kafin haka din, idan har Allah ya sa ta zo din, tunda ni dai ban san wani tudu wani gangare ta kanwa kuka biya kuka yi ku da mahaifinku har ya yarda cewa ai magana fitowar ku ba. To ina da jan kunne da zan muku in kun fita.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Zaidu, dala tashi. Munafiki, me haka?
Sujudu shukur nake yi.
Shukuru a nan gurin?
Na'am.
Kai satar ka zo nan kuma kana zancen wani sujudi shukuru?
Kai kai dalla zai da dawo nan. Ka kaɓa mu za ka gaya wani sadiya da shukuru.
Dalla zo ka zauna dalla. Wane ne wani malam Zaidu? Akwai wani malam a nan gurin?
Zaidu.
Nan gidan ne yake wani
Ta ta Zaidu. Yaya Zaidu ta ce.
Kai. Taska fa yayi ƙoƙari ya kulla kulla.
Ai kai baka san taska ba ne. Ai zarga zarga da shige shige da kumbiya kumbiya da nuku nuku da kurda kurda da iya biyu Zariya fa iko yake kulla kullan na haɗe samu digiri.
Kai da Allah ku saurara da Allah. Abinda nake so in ja muku kunne a kansa. Kun dai ga zama nan gidan sai larura. Idan za ku yi hankali ku yi, in kun fita. Idan har za ku iya biyayya ku bi mahaifinku ku kyautata masa, to haka aka fi so. Wanda ni kaina ina da shakku saboda na san halayenku. To idan har ba za ku iya masa biyayyan nan ba, to ina so a yi ba cuta ba cutarwa. Duk abin da za ku yi kar ku yarda ku cutar da shi, tunda ba za ku iya amfanar da shi ba. Wannan shine kashedin da nake muku idan kun samu fitar.
Insha Allah.
Kai? Ya insha Allah. Malam, babu ruwanmu da shi.
Ba kare bin damu.
Kai tsaya, waye karan? Alhajin ne daman ko karan?
Ina baba Dauri.
Eh.
Maganar da kake cewa kar a koma a bata mishi rai ko a munafince shi. Ni daga nan gida. In Allah ya yarda daga zuwa bakin ƙofa inda mun fita, abokina zai zo ya ɗauke ni da mota zan koma Iko. Amma fa da sharaɗi.
Me sharaɗin?
Wallahi tallahi ba za mu fita ne nan gidan ba sai da Birema.
Kwarai.
Yawwa.
To, yanzu ku duk lalace wannan taku har sai kuke neman sai kun yi ƙungiya da wani mai laifin sannan za ku fita? To menene bambanci tsakanin irin zunubinku da zunubinsa?
A'a babu magaji Dauri. Irin zunubin da ya aikata irin zunubin da muka aikata kenan, da mu da shi duk laifinmu ɗaya ne. Mun salwantar da dukiya, ya salwantar da dukiya. Hasali ma mu kashe kuɗi muka yi. Shi kuwa da ta salwanta, bawan Allah nan da aka makale shi a sama ya fi sati 2 ana nana masa ƙarfe mai wuta.
Da muka fara rusa kuka a gidan nan, da ƙyar aka ba mu haƙuri saboda wahalar da ike ciki da wahalar da i ba mu labari ya sha, kuma mu fita mu bar shi a nan gidan ba zai yiwu ba.
Wallahi kuwa Allahu akbar. Wallahi in gaya maka baba, kana ganin Buraima sai ya baka sha'awa.
Sai dai ba ku sha'awa amma ba ni ba. Me zan yi sha'awa ga mutumin da ya zo nan gidan saboda laifi?
Kaga yadda i zama mutumin kirki tun da aka shigo da shi cikin gidan nan. Allah ya shiryar da shi ya shiryu. Zuli.
Wannan haka yake.
Muna ɗakin mu ake kawo mana labarin cewa shi yake jan mutanen da suke ɗakin su sallah. Kuma ma muna jiwo muryarsa.
Sallah? Suwa yake wa sallar?
Mutanen gidan nan gaba ɗaya mana, hatta ma'aikatan gidan nan.
Jami'an tsaron gidan nan da kwantarololi shi ke musu sallar juma'a, kamsu salawatu ba ta wuce shi, kuma shine liman. Yana ba da karatu da hadisai. Kai in takaita maka zance, babu magaji ya haɗa gemu da kasun ba wajen kamu bi irin na malamin nan. Wannan malamin.
A'a, gemunsa ya yi irin na Zaidu. Ai ba malam a nan gidan.
Haka ne.
Ko da malam, musaffa kuke yi yanzu?
A'a.
To ina so ka sani, ita shirya an sani Allah ne yake yi, amma sai an yi wa mutum tarbiyya tukuna. Alhaji ya yi iyakar iyawarsa, amma ba ku da tarbiyya, maganar tarbiyya ba ku da ita. Domin da kuna da tarbiyya, mahaifinku fa kuke wa laifi ba jama'a gari ba, dalilin zuwan ku nan. Kuma gemu da kake ta magana, in gemu ya kai kamu 500 ya kawo ka nan a matsayin laifi, to gemu bai yi amfani ba. Gemu kaɗai ba shine shirya ba. Da shirya ne shi wannan ɗin Zaidin ba ga ka da gemun ba, mai kawo ka nan musaffa ka zo yi?
Mushkila aka samu.
Malam, kana ji da kyau? Ka yi duk wannan maganar da suke. Mai kyau ce, ka kwantar da hankalinka. Idan ka ga Birema yanzu, wallahi tallahi sai ya baka sha'awa. Amma in ma baka yadda ba, mu roƙi arziki a fito da shi ka gan shi, shine kawai.
In ga nutsuwar?
Yi.
To a kira in ga nutsuwa.
In kai ganduroba, in dala ka ce wa ma'azi mai kwanuka dala ɗan uwanmu.
Birema.
Birema, eh, eh.
Yau ko Birema zai baka sha'awa, za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne.
A zai burge ku dai, saboda a guri ɗaya kuke, ni ba zai wani burge ni ba. Duk wanda yake cikin nan gidan, in dai ba ma'aikatan ba, ba wanda zai burge ni.
Haba sweet, wai menene yayi zafi haka ne? Ina ta baki haƙuri, ina ta baki haƙuri. Ni fa na gama ganewa cewar yanzu gaba ɗaya ba kya so na. To tun da ba kya so na, ki fito ki gaya mini.
Ni za ka duba ka ce mini bana ƙaunar ka, AS? Ka manta inda na fara haɗuwa da kai, kana kan stage kana rawa? A haka na ganka, na ce ina son ka, sannan mahaifina bai kyamace ka ba. Duk da zigi na 'yan uwa da abokanai, haka na ce na gani na ce ina so. Amma kai za ka buɗe bakin ka yau ka ce na ce ba na son ka.
Wannan gaskiya ne. To kin ga ya kamata ki gane cewar wannan haɗi namu haɗin Allah ne. Kin tuna lokacin da na ganki a makarantarku? Za ki tuna? Kina sanye da wata farar riga ta malaman asibiti da wata 'yar alewa a hannunki mai ɗan tsinke da kallabi mai tsanwa-tsanwa da wani takalmi mai tsini. Za ki tuna? Kina takawa ɗai-ɗai-ɗai, kin tuno lokacin ko? Haka na zo na durƙusa a gaba. Na durƙusa kamar haka. Har na ce da ke, ba ni ɗan alewa nan taki, ni ma ɗan tsotsa ba na a bakina, kuma haka kika ɗauka kika bani, kika sa min ita a bakina. Za ki tuna? To kin ga ba duk soyayya ce wannan. Yaya abin namu ya canza? To faɗa ya zo ƙarshe kenan.
No AS, da sauran faɗa fa.
Alƙur'an faɗa ya zo ƙarshe. Domin zan ɗauki Abdul ƙafa ta ƙafarsa in tafi da shi har gidan surukan domin wannan magana a janye ta. Sannan bugu da ƙari, wannan kuɗi da yake cikin akawun ɗinki naira miliyan 2 a aika wa baba ya biya sadaki.
Kai dai ka bar kuɗinka, zai biya sadakinsa.
A'a, ba na son musu. Sannan ki ɗauki naira 250,000 ki ba wa Azima ta sha askirin. Abin da nake so ki gane, aka ɗauki kuɗin aka ba wa wata 'yar banza, 'yar iska ma ta sha askirin har naira 250,000, bare wannan da take a gidan 'yar uwa ce.
AS, ka bari, Junaidiya fa mata babana ce. Ya za ka ce mata yar iska?
Ya haƙuri, kwantar da hankalinki. Alƙur'an ba za a sake faɗa ba, subutar baki ce. My sweet, dan Allah ki saki jiki mana, ki yi dariya. Dan Allah ki yi dariya. Kai, ai wannan shine kurin nake buƙata. Ki zan gida wani murmushi. In dai za ki yi murmushi wani lokaci zan yi kaman wasafa littafi, saboda tsabar tantagariyar kyau tsantsa da nake kallo akan fuskar ki da shauƙi da annuri yana bayyana ko'ina. Sharaɗi na ƙarshe, a duba girman Allah, a taimake ni, a sake taimako na. Kar a yi abin da aka yi a baya, kar a sake mini shayi da gishiri, kar kuma a sake jero min ɗanyen ƙwai akan kayan shayi, tunda ni ba maciji ba ne. A'a, ni na ji abin da na ji. Bakina da kika san ana min su kuwa doki lokacin da na zuba ruwan shayin na mai gishiri haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya 'yan uwana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Man Zaidu?
Ya akhi, tafaddal ijlis.
Masha Allah.
Allah ya karɓa aikin malam, baka zuwa. Allah ya karɓa aikin malam.
Barka da zuwa Baba Magaji.
Yawa.
Da fatan wato an zo cikin ainihin salama da lafiya da kuma ƙarin basira.
To alhamdulillah. Wato sabon launi kuka zo da shi ko? Da kai da sauran 'yan uwan naka.
Ba haka ba ne Baba Magaji. Wato ainihin alal haƙiƙa ni da 'yan uwana.
Kai! Ka saki muryarka kaji ko? Horon da ka samo wanda ma ya baka horon na gama a kan tafin hannuna yake, ballantana kai da ya hora sabon horo. Wannan muryar da kake yi, ai na san horo ne Zaidu ya baka. Kaga Zaidu biyu kenan. Da muna da ɗaya, kaga sharri ya ƙaru, Zaidu ya zama biyu kamun a samu na uku. To, koma dai wani irin horo ka karɓa, duk wannan ni bai dame ni ba. Yanzu abin da na fahimta, kun zo da sabon salo. To ba dai wani abu ne buƙatar ku ba yanzu, illa dai mahaifinku ya yafe muku abin da ya wannan ruwansa ne tun da shi ya haife ku. Ni dai zan je in yi iyana kamar yadda na yi a baya. In ya ga dama ya yafe muku fa ni'ima, in bai yafe muku ba ku da shi.
Baba Gaji shi yake huɗu ba.
Baba Magaji, ale.
Ai! Mutumi na kayi tsiya. Ka ji muryar malam dan Amina raurau a bakinka.
Kai aje waya da Allah. Ni za ku dora a keken bera? Yanzu kun sa na ji kunya gaban kai, ba na ce ka saki muryar ka ni in yi tawa ba. Wannan kai kana wani tafaddar, kai kuma kana wani na
Me ya kawo kura ta kace kura kuma ba haka.
Wallahi tunda kuka bari na ji kunya a gurin nan ko ba wani maganan babba ba wani maganan yaro, kowa sai na tsaga shi.
Ni na yi magana ne?
Kai sai na sace ka, ba wani maganan yaya a cikin nan gurin, dukkan ku yana muku rashin mutunci ma hada a ciki.
To ka sace ni, taya ce ni zaka sace ni, ban gane ka sace ni ba. Taya ce ni.
Wato ba buƙatar maje haji sallah ba? Kuma abu yayi kuma duk za an samu abin da ake so.
Ba shi haƙuri.
Haba da Allah. Haba.
Wallahi sai dai ka tsaga a cikin yaranka na ɗakin da kuke kwana, wallahi la'azimu. Wallahi tallahi dunkulan da yake ɗakin sa sai an kwashe dunkulan. Na rantse da Allah zai ga tsiya, zai ga tsiya, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka malam. Eh ba ruwanka, ba ruwanka. Na.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta kyankyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda Da yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin nutsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Da mai da mai ka zuba ne?
Ba ka ce bambita da Nescafe ba da madara?
Eh.
Yawwa, to haka.
To ka sa dunkule bakwai.
Eh?
Eh.
Dunkule?
Au. Ashe fa ba a gida nake ba kai. In bread na 70.
Babu na 70, sai dai na 100 ko zuwa 150.
Biredin!
Ta bata na 200. Yo. Na la mala'ikan kare.
Wai dan Allah dan Annabi shahara ne. Me yasa kake ta bi na sai ka ce wutsiya?
Ita ba dan wanta ba?
Kai inuwa ne? In kai dan uwana ne, yan biyu ma suna rabuwa.
To na ta ga dan wanta yi, ta bita. Yo.
Ubanmu ne kawai ɗaya uwa kowa da tasa.
To uba ba dan uwa, uba ba dan uwa ba.
Ni fa gaskiya abin da kake min yayi yawa. Kaga na je gidan rawa na ganka, na je masallaci na ganka, na duk inda zani sai in ganka akan me?
Lalla ita ba mutum ba, ita ba za ta je ta ji daɗin ta ba. Dinda ta je za ta ganta yi, ita ma mutum ne.
To me ya haɗa gurgu da nishaɗi har da zuwa gidan rawa?
Ba ta ji labarin wannan wanda ta ci gasar rawa ba ko? A Colombia wannan. Ita gurgu ne wanda ta ci gasar rawa a Colombia. Tana wani wasa. Dala ta tafi.
Ban mutane kama ruwa da Allah.
Ka je nan baya akwai wurin kama ruwa.
A? Ban ɗakin ma?
Yo. Dinda ta shiga za ta fita na Allah mala'ika kare. Ita ne abin da an sa ta yi mata.
Komai ne za ka yi?
Yo.
Komai.
Yo.
Da abin da ne za ka yi?
Yo.
To ka bi ni ɗin.
Kamar yadda na yi muku bayani, ni sunana Alhaji Adananu Sumaila, dan uwan wannan yaro kuma babban wansa, sannan kuma ina daidai da matsayin mahaifin shi wannan yaro. Ina mai matuƙar baku haƙuri bisa abubuwan da wannan yaro ya yi, domin abin da wannan yaro ƙanina Abdul ya yi bai kyauta ba, bai daidai ba, saboda baya bin duniya a sannu, bai bi duniya a sannu ba.
Wannan gaskiya ne, amma dai ka san duk wannan ƙuruciya ne, ba wani abu ba ne.
Amma yayan maganar.
A'a, amma ne kar kai wata magana, kar ka ce min komai, ba ka da wani abin cewa kan wannan magana. Domin kuɗi da ka kashe wa yarinya akan soyayya kuɗi ne na soyayya, kuma soyayya ta ci kuɗinta. Duk da haka daga ƙarshe kuma wannan yarinyar 'yarku dole sai kun ja mata kunne, domin abin da ta yi ba ta kyauta ba kuma ba ta bin duniya a sannu. A ce yarinya 'yar musulmi ta shanye askirin na 250,000, kwata miliyan, to kaga ba ta bin duniya a sannu. Duk da dai tsakanin ni da ku babu wanda yake nan lokacin da waɗannan yara suke musanyen soyayya, to kaga kuwa ba yanda za a yi magana mai gaskiya. Saboda haka magana ta ƙarshe, ni abin da zan iya cewa, wannan kuɗi mun yafe su. Kar kai wata magana, kar kai wata magana, ba ka da wani abin cewa.
Gaskiya mun gode kai, masha Allah, masha Allah.
Mun gode ƙwarai, Alhaji.
Sannan magana ta ƙarshe, ina so a faɗa wa shi baban namu, wato miji ga yarinya Janadiya, ni Alhaji Adananu Sumaila, ni na yo tattaki da kaina na zo gidan nan, na sako wannan fitinanne, wannan hatsabibin yaro, muka zo muka janye wannan magana, mun janye ta. Kai mun ba rashin tsoron Allah ba, ya za ya kan a wannan maganar ka lissafa miliyan 27? Tashi mu je. Yayi nace tashi mu je. Ko sai ne maka mahan gurɓa? Sai ne maka mahan gurɓa za ka fita mu je? Kana zubar min da mutunci fa, kana cuta ta fa, kana rage min martaba. Karfa a manta. A gaya wa shi babanmu, sirikinsa Alhaji Adananu Sumaila, mijin 'yarsa ta ni, wanda yake zaune a birnin tarayya can Abuja. Birnin tarayya can Abuja, mijinta ne. Ku je.
Haba yaya.
Kaga wannan shine ci gaba.
Haba yaya. Yaya a gabansu za ka bar laifi bayan duk abin nan da muka yi da ni ba wani abu da ne ba da shawarar ka ba?
To kuma yanzu kai yanzu banda abinka Abdul Jalal, ka taɓa jin babba ya ɗauki laifi? Ai ko da babba ya laifi sai dai yaro ya ɗauka ya ɗora a kansa, haka ma zancen iki. Kai ba za ka gane. Lafiya ƙalau, lafiya lau, madalla, madalla. Ita ce ko?
Ita ce, ni ba ma na son ganin ta.
Yaki, yaki, yaki ne.
Sannu.
Yawwa, lafiya ƙalau. Ya mutan gidan? Ko da yake ma dai yanzu muka rabu da su. To abin da zan gaya miki, abu duniya a sannu, a rinka bin duniya a sannu.
Na gode.
To madalla. Yawwa, yaya shirye-shiryen biki?
Alhamdulillah yaya, muna nan muna yi.
Shawarar da nake so zan baki, domin wannan shine abin da ya kamata in nusar da ke. Sai kin bi duniya a sannu, kuma sai kin lura da wannan bakin naki. Domin wannan bakin naki, duk bakin da zai sha ice cream na 250,000, kwata miliyan, to nan gaban ba taka tsantsan ba, ba san me zai janyo ba. Sannan kuma ina baki shawara, sai kin lura sosai, domin ina kyautata zato yar Maryo ce a kanki.
Yaya, me kuma 'yar Maryo?
Yar Maryo, biki san yar Maryo ba ko? Yar Maryo aljanar zaƙi kenan. Idan kika ji ɗan bori ya ce yar Maryo, to aljanar zaƙi kenan. Za a yi bare baje da zaƙi. Sannan bugu da ƙari, shawarar da nake so zan baki, dole sai kin gaya wa baba. Ko da an yi auren nan, to a sa a gida ake miki irin su iloka, irin su gullisuwa, irin su hallaka kwabo, sannan a yi miki kuma irin su kunun gyaɗa a haɗa da zuma, ko a yi miki kunun zuma, domin waɗannan da kike kallon su za su maye gurbin ice cream ɗin, kuma ba za su kai tsadarsa ba ko da za a lissafa ba su haɗa waɗancan kuɗaɗe. Wannan su ne shawarar da nake so zan baki.
To yaya, insha Allah.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ki ce ina gaida ko kuma ai daga cikin ma muka fito. Eh, shikenan. Kai kuma na dawo gare ka. Ana nuna ma sai ka kasa ganewa. An ce ka bi duniya sannu kana ganin laifi ne ko? Kai! Me nake gani? Ba ni wayan nan. Kar ka yi rikodin ka tura mata gida. Kan mu je ka tura shi ya riga mu zuwa. Wannan dan tsoho, wannan tsoho, wannan dan tsoho ya maka illa. Haka yarinya nan take da kyau? Ni fa tsayawa ne fa na kare mata kallo. Ka san kallon ƙurilla ne mata. To amma da na je kallon ya kwashe ni sai na gane cewar tsohon nan ba makawa.
Ya ga mai maka babbar illa. Sai dai Allah kawai isa kama.
Amin, amma abin da ya kamata kai shi ma tsoho sai ka je ka gaya masa ya bi duniya a sannu.
To ai bin duniyar a sannu shi yasa ya tsinci kansa cikin nasara. Kai dai ka bi duniya a sannu. Idan ka wuce gidan mai ka tsaya zan karɓi kankana.
Wace kankana? Akwai kankana a boot.
Zan hada da gwanda.
Ni kaga irin wannan abu ne shine ba na so. Daga kurin a kamun mutane guda biyar kan cewa in yafe musu, sa'an nan kuma sai a je a kawo na shida. Wai shi Burema? Burema fa! Yanzu abin da Burema ya min a ƙasar nan, don Allah dan annabi zan taɓa yafe mishi? Eh? Taska kana gidan nan lokacin da Burema ya ɗunguma min mugun sata ta gwalagwale na, su ma nawa ne?
Ai idan aka lissafa sumanka daga lokacin da abin ya faru zuwa wayewar gari, ka suma ina ji ya kai su 12.
To kuna ji ko? Kuna ji? Ni ba wallahi wannan abin da aka zo da shi yanzu nan ba wani abu ne, ana so ne a tirsasa ni, a tilasa ni in wani abin da ba na so. Kuma wallahi ba a kyauta mun ba, ba a kyauta mun ba, ba kuma mun adalci ba idan aka ce mun yin haka. Gaskiya. Haka ba na sha fama da gyatumarsa. Eh? Nan fa na dawo daga Morocco. Eh? Zan shiga wanka kurin matan nan ta sace mun dalan Amurka 3,000. Yanzu yadda yanayi ya canza ɗin nan a ƙasar nan, dalan Amurka idan aka canza shi nawa kenan?
Yanzu dai yadda dai naira ta faɗi in aka lissafa za ta kai wajen miliyan 100 Alaji.
To sa'an nan a ce a rasa abin da za a yi wa shine ya fi ma fure ma gaskiya ba a kyauta mu.
Taska. Wai meye sunanka ne? Meye taska? Da Allah fita ka ba mutane.
Ya za ka yi ce ya fita? Tsaya kai. Yana a nan fa shaida na ne.
Haba Alhaji. Kai kake ɗaurewa wannan mutumin gindi. Bai kamata wannan zaman da ake yi na sirrin abin da ya shafe mu ba a ce wannan guri yana nan gurin. Ai bai kamata ba Alhaji.
Kai kana ina lokacin da Burema ya aikata mun wannan abun nake ta suma a gidan nan, yaron nan yake ɗaga ni. Kana ina? Ba kana can Lagos ba ne tare da Alhaji na Madina?
Abin da za a yi Alhaji, ni ina roƙon alfarma tun da an kawo alƙali Mukutar, ka saurare shi, magana a yafiya yafi taimaka a yafi. Na ba ku lafiya.
Alƙali Muhutar. Waccan hayaniya tunda ta kwanta yanzu ya kamata ka yi wa Alhaji bayanin abin da kai yake ranka.
To aini wato ban da ta cewa wai ɓarawa hannun mata. Yana ta zuba kamar zubar ruwan sama ratatatatata. Me zan ce? Kawai saboda an kira ni na yi sulhu da iyalinsa. To ina ganin ba komai, Allah ya ba da haƙuri. Bari in koma.
Allah ya labai, ba a yi haka ba tsakanina da kai. Kai ka san cewa fushi na yi, ahuwan ahuwan dan Allah. Kai ka sani ba abin da zaka nema a guna wanda yake ba zan iya ma ba.
To da farko dai ina so in ja hankalinka da cewa yaron nan Burema bai ɗau kuɗinka ba, bai salwantar ma da su ba, ba kaji ya ci ba, ballantana zabi. Wato ka fahimta, ni a ganina irin azabtar da aka wa yaron nan, wanda har irin dafara ɗin nan ce ta riƙa fita daga bakinsa, na yi imani da cewa da ya ci kuɗin nan da ya yi bayani, amma ba haka ba ne. Kuma ma ka gane an same shi da gwalagwalan ne, kuma kai ka gansu.
Sai dai a yi da sha ne yallaɓai, amma batun a ce bai ɗauka ba, ba abin a wani magana kai ba ne.
Fahimta fuska, ni dai a iya bincike na da fahimta ta, yaron nan bai ɗaukan makomai ba, domin an kawo shi kotu gabana, na kuma yi amfani da duk dabarun da kotu take amfani da shi wajen gano mai laifi, na tabbatar da yaron nan bai laifi ba. Kawai da ya ce ka je wajen alƙalai Ɓata gari gurɓatattu. Ka an taya musu kuɗi. Sun je shi kenan sun cutar da yaro. Wasalam kitabi. Kuma inda za a keta sahara a shiga da wayannan kuɗaɗe za su iya salwanta. Domin ba ma kuɗi ba, ni yadda na san yanki irin wannan da ba ɗan adam sai sarauta Allah kurum. Ɗan adam ma zai iya salwanta ba ma kuɗi ba.
Ƙwarai da gaske. Saboda na taɓa tuna akwai wani mutumin Libya da muka yi hulɗa da shi. Suna cikin saharan nan suna ji suna gani rashin lafiya ta same shi, ala dole suka haƙura suka tafi suka bar shi kuma ya mutu a gurin. Har yanzu nan da nake magana ba a san inda gawarsa take ba. To guri ne wanda ƙura ce take tasowa, ƙasa za ta taso kuna kallo ta rufe mutum. Dole ku haƙura da shi. An ce ma a labarin da ake bayarwa mataimakin shugaban ƙasar Libya ma a irin wannan abin ya mutu. To ballantana wani guntun yaro?
Wato ɗan adam ma fa kenan, ballantana kuma dukiya. Ai da ya dawo da ransa ma sai yau ai san barka ya wa Allah godiya.
To yallaɓai, duk a ƙyale wannan magana. Maganan sahara waɗansu kuɗi sun ɓata duk a bari. Ni abin da nake so yanzu me kake so mu yi?
Yadda aka yi wa 'yan uwansa afuwa shi ma ai masa. Kuma albishirinka, duk kuɗin da ka biya ɗin nan sisin kwabo naka ba zai ciwon kai ba, kotu za ta dama da kuɗinka.
Yanzu na fara jin magana gaskiya yawwa. Amma yallaɓai, a gaskiya in ba don kai ba ne ban ga mutumin da zai sa ni na yafe. A'a.
Hello sweet.
Sweetie? Mutumiyar kenan.
Na'am mutumin. Ka gani ko tunda yanzu komai yanzu ya riga ya daidaita, yanzu kai kawai yanzu ake jira. Tunda yanzu dai Abdul dai yanzu dai ya riga ya janye.
A? Ya janye?
Ai ko dai ya janye.
Dan Allah ba. Ai na gaya ma magaji da wuri cewa zai janye. Na ce mishi zai ji zafi, in ya ji zafin sai ya sake.
Ai ko dai ya ji zafin ya sake. Yanzu dai kai ake jira kawai sweet.
A a a, kar ki taɓa damuwa. Ki zayyana duk abin da kike buƙata. Yanzu taska zai kawo ni.
Ah, to sweet bari in je in fara lissafi kamun dai taskan ya zo.
Hawa hawa. Yanzu akwai abin da ya fi ki? Babu. Sweetie sweetie.
Okay to shikenan, bye bye. Love you.
Shi kenan. Yawa yawa, sai na zo yawa.
Me yake faruwa ne?
Yaro da ya janye.
Ya janye.
Ya ce baya ji.
To buƙatar ka zan dan buƙatar ka zance buƙatar ka ta biya. Saura kuma in baka sake jawo wata matsala ba, dan Alhaji kai in dai za a yi zancen kuɗi to ba zaman lafiya.
To ni da zan koma.
Yalla bai. Dan Allah ina muka tsaya?
Ai ka fi kowa sanin inda muka tsaya. Magana na hannunka.
Ba komai. Za a haɗa komai a ba mu magaji dauri ya kawo. Eh, to amma a bi ta kan ka'ida yanda ya kamata. Saboda ni ba na son wani abun da zai taɓa mun kuɗi. Domin duk abin da zai taɓa mun kuɗi ni ba so nake ba.
To babu laifi. Babu laifi.
Yalla bai, karka ce na aike ka. Eh, wato aure zan
yi. Eh? Aure?
Eh, kuma abokananmu ɗin nan da na daɗe ban gansu ba. Kamar su Alhaji Mai Gishiri da Ahmadu Miloniya da kuma Audu Mai Taya. Ina son dan Allah a shaida musu. Eh, zan yi aure nan da sati ɗaya.
Kaga shawarar da zan baka. Ka je Kusfa ta Zaria ka nemi dauri. Ka san su ne gwanayen aure-aure.
Ba za yi ba. Ba za yi ba, ba za yi haka ba.
Yallaɓai kuma man ƙara maka budurwa ce.
Ha. Ai mata sun yi gaskiya. Da suke cewa namiji ba dan goyo ba ne.
Ta
Ai gwara da Allah ya sa na same ka, barka da fitowa. Ka ga na zo a sa'a ma kenan ga ka fito.
To munafiki, sarkin jin gulma, me ka zo yi gulma ko munafunci?
To mai abun munafunci?
Kai yaushe ka gyara har da zaka kira wani mutum magulmaci? Ni yanzu da Allah duk ba wannan ba. Ga abin da ya kani. Dan Allah dan Annabi, Adahama kai ne wannan? Da gaske ne kai ne ko kuma wani ne zai aure?
Kai duk garin nan ka taɓa jin wani mai sunan Adahama? Ni ne nan Adahama, uban Awwala, baban Nana, jikan daidai na Hajiya Atina Farfela, ikon Allah.
Sunan wanda zaka aura kenan?
Hajjaju.
To ai kai kana jin farfela ma babu abin arziki a cikin wannan sabon. Yanzu Adahama ka yi haƙuri. Yanzu dan ya Rasulullahi kana da mutunci kenan, wannan mutunci ne kai zaka je ka ƙara aure?
Ka zo ƙofar gidana ka kalle ni ka ce ba da mutunci. Ba da ba kai ba da sai na ba rashin mutunci.
Ba magana cin mutunci ba ce, gaskiya ce. Abin da ya taho take ni da takanar ta Kano in zo in same kan gaya ma gaskiya. Yanzu duk abin da Hauwa ta yi maka, ta fito da kai daga gawayi ta zo ta wanke ka ka zama kalkal da kai, shine baiwa Allah nan tana gidan yari, duk sakonta naka ne akan Allah ya gyara rayuwarka, shine zaka zo ka ɗauko mata wata kishiya kai mata wai farfela take ko abin nan iska ko menene.
Allah ka bara ka babu gudi kawai, ni ban kai in yi mata bi ba ne.
Ka kai matsayin mara da girman ka ma ya nuna ai, amma yanzu saboda Allah Hauwa fa da hama.
Kai in je gidan zahawan a ci mutunci na, a kalle ni a ce mun barawo, a zage ni, a wulaƙanta ni, a yi mun gori. Yanzu ni da su waye barayi, su waye a gidan gyaran hali? A gaban gaba, a gaban ka ice ba zai karɓi yayana ba, ƴaƴan barayi. Yanzu ka zo da ka ji dan Allah dan Annabi. Kaga kalli motar da aka kawo ni, ga ta nan Hajiya.
Ita ce waccan?
Ga ta nan, ga ta nan kana kallo da motar ta kani. Barka in gaya maka taska. Ka gani Five Alive ɗin nan, dan chocolate ɗin nan, dan madara ban bita kaza ma haka zaka ga a neman fifita, a neman fifita da ita. Ka ni ba taɓa sanin ana ajiye nama a firinji ijima ijima ba sai a gidanta. Yanzu dan Allah dan Annabi in kai ne ka samu wannan zaka bari?
A to ka ce dai kwaɗayi ya kai ka. To yanzu na ji ba zan bari ba. Yanzu akan wannan ƙoƙaƙƙiyar kake wannan magana? Ya haƙuri. Na rantse da Allah ya haƙuri. Ni ba ni da ce ba faɗa na zo bai haƙuri.
Wallahi akan Hajiya zan iya maka komai. Allah.
To ya haƙuri. Ka gaishe ta. Ka gaishe ta. Ai kaga kanta ga zaka aure mahaukaci, kaga tunda ka fara kama ko ba da ka.
Hajiya. Eh! Kare nan Hajiya.
Kai mutumin da yake gab da zai aure kaga ya kama kokawa ƙofar gidan nan. In banda ma ita ma sha girgir bauchi tana ganin mutum irin wannan ta sani. To ko a wajen siyasa suka haɗu oho. Dan Allah ji wata. Ji yanda yake mata biyayya.
Dan Allah Hamza, kai hanzari ka nuna mana inda yake waldan nan. Lokaci wacce tafiya yake yi.
Kawai.
Na ma daki.
Gani.
Ko da na nuna maka da, amma dai zan ƙara nuna maka.
Eh.
Kaga wannan?
Eh.
Bai da ƙarfi sosai.
Eh.
Wannan bai da ƙarfi, amma ainihin kaga wannan ko?
Eh.
To wannan jan ita ce da wuta.
Eh. Da kyau.
Wannan ko ba wuta. Yanzu da a ce akwai NEPA.
Eh.
Ina yin haka za ga far wuta ya kama.
Eh.
Riƙe ka gani da kyau.
Yanzu kana son ka ce mun wannan ita ce mutuwar?
Yau wannan jan ba?
Eh.
Ita ce take da wuta.
Eh.
Wannan ko ba wuta.
Ba wuta a jikin wannan. Yanzu da ku ta dora sai kawai sai lahira.
Sosai kuwa.
Yau wani zai tafi lahira ko ya shirya ko bai shirya ba.
Wani zai tafi lahira?
Ba ruwanka dan Allah. Haba.
Haba da Allah.
To yanzu abin da za a yi saboda ka gane da kyau.
Eh.
Zan je in kunno janareto.
Yawwa.
Sai in zo in gwada maka.
Madalla.
Yanda za ka gani da kyau ka gane.
An gama.
Shikenan.
Na gode Hamza.
Madaki
Dan Allah ya sauri. Sha sha sha. Yanzu tashi za ka yi. To. Ka je ka kira mana ɗaya daga cikin mutanen nan. To. Ko ya ɗan ƙwambo. To. Ko bazuka ka samo daidai. Yana zuwa ni kuma na rantse. Sai ɗora ma wallahi.
Kai.
In ban.
A zan ma fa hago fa.
Ka zo mu zo je kai wallahi tallahi.
Lu kai kai.
Can kwal.
Eh.
Yana zuwa na rantse da Allah sai kiyama.
Madaki! Madaki! Madaki!
Madaki! Madaki!